Najeriya ta ƙudiri aniyar tallafawa mutanen yankin Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa ta musanta zargin yin garkuwa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele. Majalisar Shari'a ta ƙasa ta dakatar da wani alƙali bisa zargin aikata zamba cikin aminci, yayin da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗaliban jami'a a jihar Nasarawa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 24 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Disamban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa shugabanni a majalisar da ke sa ido akan aikin hukumar da ke kula da harkokin man fetur, wato NCDMB. Mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Ajuri Ngelale ya ce naɗin mutanen ya zo ne ƙarƙashin sashi na 77, wato na 71(1) cikin baka da sashi na 72 da na 73 na dokar man fetur a wajen naɗin mutanen. Daga cikin waɗanda suka shugaban ya naɗa sun haɗa da Phyllis Obe da Heineken, wato Heineken Lokpobiri da Ori Semuwe Isewe da Gbenga Komolafe da kuma Beke Rido Warisen. Sauran su ne Alhaji Sadiq Abubakar da Raphael Samuel da Olarundare Thomas da kuma Nesiel Adewune. Dukkansu za su yi aiki ne a ɓangarori da muƙamai daban-daban na hukumar. Naɗin mutanen ya zo ne bayan ƙarewar wa'adinsu a shugabancin hukumar. Sannan shugaban ya kuma yi wasu naɗe-naɗe daban-daban a majalisar NPC da ƙasa, inda ya naɗa Oluwole Osin da Muhammad Mustapha Bintube Olawulo Yahaya da kuma Aka Ifeanyi Okon. A nan kuwa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta sake gina garin Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi, wato garin da jirgin soji ya hallaka mutane da dama. Shettima ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da ya kai garin a ranar Alhamis. Kashim ya ce tuni shugaban ya bayar da umarnin sake fasalin garin na Tudun Biri. Mataimakin shugaban ya ƙara da cewa wato gwamnatin za kuma ta gina gidaje da kuma ɗakunan shan magani da asibitin dabbobi a cikin garin. Kashim ya bayyana cewa za a fara shirin aiwatar da tsare-tsaren tallafawa al'ummar garin a tsarin Fulako, wanda za a fito da shi nan ba da daɗewa ba, tare da sanya musu wuta mai amfani da hasken rana. A cewar Shettima, za a yi hakan ne domin rage wa mutanen garin raɗaɗin halin da wato raɗaɗin halin rasa mutanen garin da suka yi. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da ɗaliban jami'ar tarayya ta lafiya da ke jihar Nasarawa a ɗakunan kwanansu da ke jihar. Wani mazaunin yankin ya shaidawa Daily Trust cewa lamarin ya faru ne a ranar Laraba, inda suka shafe tsawon awanni 3 suna aikata ta'addanci. Mazaunin yankin ya bayyana cewa zuwan 'yan bindigan ke da wuya suka fara harbin iska domin tsoratar da mutanen yankin. Bayan harbe-harben da maharan ke yi, suka yi awon gaba da ɗaliban zuwa cikin daji. Shi ma wani ganau ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kai wani hari da misalin ƙarfe 2:30 na dare a ɗakunan kwanan ɗalibai na Conference Hotel da ke kan hanyar Makurdi, inda suka yi garkuwa da ɗalibai biyar. Bayan sace ɗalibai biyar ɗin a kan hanyar Makurdi, suka yi nufi ƙauyen Gandu da ke kallon jami'ar, suka yi garkuwa da ɗalibai biyar tare da jikkata mutane da dama.
A yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun jami'ar tarayya Abubakar Ibrahim, ya ce ba su gama tantance adadin mutanen da aka sace ba, sakamakon ɗakunan kwanan ɗaliban ba a cikin jami'ar suke ba. Wato Abubakar ya bayyana cewa hukumar jami'ar na ƙoƙarin ganin ɗalibanta sun dawo kwana a cikin makarantar. Bayan sace ɗaliban, wasu daga cikin ɗaliban jami'ar sun gudanar da zanga-zangar lumana domin neman a kawo ƙarshen matsalar rashin garkuwa da mutane da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a cikin jami'ar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayoyin ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Ƙoli ta Hukumar Shari'a ta ƙasa wato NJC ta bayar da umarnin dakatar da mai shari'a S.O. Falalo na babbar kotun jihar Osun, tare da neman a yi masa ritayar dole bisa zarginsa da saɓa ƙa'idar aiki da kuma bayar da umarnin kotu ta hanyar da bata dace ba. Hukumar ta kuma sake kafa wani kwamiti mai ɗauke da mutane 11 domin gudanar da bincike akan wasu alƙalai 51 da ta samu takardar ƙorafe-ƙorafe a kansu. Sakataren yaɗa labaran hukumar Soja Oye ya bayyana cewa an dakatar da Falolo ne har sai abin da ya yi tare da wato har sai abin da hali ya yi tare da jiran gwamnatin jihar wato gwamnan jihar ya yi wani abin akan Falola. Hukumar ta ɗauki matakin dakatar da alƙalin ne bayan da bankin Polaris da wani mai suna Dapo Kolapo Olowo suka aike da hukumar ƙorafi a kansa. Bankin sun shigar da ƙarar mai shari'a SO ne bayan umarnin da alƙalin ya bayar na cirar kuɗi daga bankin masu ƙara maimakon asusun wanda ake ƙara. Sannan an kuma sake kama alƙalin da sauraron shari'ar da ba shi da hurumi a kanta ba tare da ya samu dakatar wato ba tare da ya samu takardar hukunci daga babbar kotun jihar Kwara ba. Hukumar ta ɗauki matakin ne a yayin taronta na karo na 104 a birnin tarayya Abuja, ta ɗauki mataki akan waɗanda ake zargi da aikata laifukan. A nan kuwa, hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya NCS ta musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa an yi yunƙurin yin garkuwa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele da ake tsare da shi a hannu. Shugaban hukumar Halliru Nababa ne ya bayyana hakan, inda ya ce babu ƙanshin gaskiya a jita-jitar da ake yaɗawa cewa hukumar DSS da EFCC sun yi yunƙurin garkuwa da Emefiele. Nababa ya ce ana yaɗawa cewa hukumomin biyu sun yi yunƙurin fitar da Emefiele daga gidan yarin Kuje na Abuja. Halliru Nababa ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a lokacin da yake amsa wato a lokacin da ya amsa gayyatar Majalisar Wakilan ƙasar. Nababa ya yi kira ga mutane da su yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa ta fitar da tsohon gwamnan babban bankin. Hakan na zuwa ne a lokacin da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta zargi EFCC da DSS da yunƙurin sace Emefiele. Babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta ci tarar gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello naira biliyan 100 naira wato naira miliyan 500 bisa zargin take haƙƙin ɗan adam. Kotun ta ɗauki matakin ne bayan da ake zargin Yahaya Bello da take haƙƙin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar SDP wato Murtala Ajaka. A yayin yanke hukuncin, mai shari'a Nyako Eko ya bayar da umarnin cewa Bello ya fito ya baiwa Ajaka haƙuri kan take haƙƙinsa da aka yi. Sannan alƙalin ya kuma umarci jami'an tsaro da su baiwa Ajaka kariya da lafiyarsa da kuma dukiyarsa a duk inda yake. Ajaka ya shigar da Yahaya Bello ƙara ne tun bayan da aka hana Ajaka tsayawa takarar gwamna a jam'iyyar APC.
Wanda hakan ya sanya ya shigar da ƙara gaban kotun domin a bi masa haƙƙinsa. Masu kallon mu duka-duka anan labaran ya zo muku. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad nake cewa mu zama cikin ƙoshin lafiya.